Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani akan gargaɗi da Pi Network suka sanya a fuska na mining ɗin Pi kamar yadda za mu iya gani. Idan kuka duba da kyau, za ku ga cewa wannan fuska ne na Pi Wallet. Sannan kuma sun sanya jan rectangle ya kasance gargaɗi ga duk wanda ya yi KYC ko kuma ya kasance yana da Pi a cikin wallet ɗin shi, yana zuwa ya bincika ya gani. Wannan gargaɗi sun sanya shi ne kasantuwar asarar da mutane suke yi na Pi ɗinsu, ƙorafi da yake kai da kawo, wannan ya sa suka sanya wannan gargaɗin a wurin mining. Kasantuwar a nan ne ake samun Pi, sai mutum ya ga gargaɗin don ya mai amfani kafin ya yi asara. To bari idan zan yi bayani akan haka, akwai abubuwan da nake so ku fahimta. Wannan nau'in satan nan ita ne ake kira spoofing. Wannan spoofing ɗin shine 'yan kutse suke amfani da shi, masu yin kutse da kwamfuta, ma'ana na'ura mai ƙwaƙwalwa. Suna amfani da shi wurin yaudaran mutane da damfarar su ta hanyar da za su sanya ma abu makamancin abin da ka sani, ko kuma su sanya ma wani abu ba a mazaunin shi ba, da zaran ka zo ka yi amfani da shi sai ya kasance sun yi ma zamiye ba tare da saninka ba. Sannan kuma bayan haka nan akwai URL, wanda wannan URL shine muke kira da link. Duk idan ya kasance wani abu ya zo za ka ce a turo ma link. Wannan link ɗin shine suke kira da URL. So za mu zo mu ji wannan bayanin da suka yi na gargaɗi. Da farko suka ce the real Pi wallet is only on pi wallet.pi. So a nan wurin za ku ga a cikin wannan shine link ɗin. A nan wurin za ku ga an rubuta pi://wallet.pi. Wannan shine link na Pi wallet. A cikin Pi browser za ka gan shi. Idan ka zo wurin sanya link ɗinka, wurin sanya passphrase ɗinka ƙwara 24 ɗin nan wanda ake buɗe Pi browser da shi. In ka sanya a wani website wanda ba wannan ba, zai iya yiwuwa website ɗin scammer ne su kwashe ma Pi. Ma'ana wani website suka zo suka kawo ma link, sai ka je ka sanya passphrase ɗinka. Ma'ana ka miƙa masu passphrase ɗin kenan, ba wallet ɗinka kake ƙoƙarin buɗewa ba. To bayan nan wurin sannan suka ƙara da cewa always check the address on Pi browser. Dole ne ya kasance ko da yaushe ka dinga duba address da yake a cikin Pi browser. Ma'ana wannan address ɗin shine address na Pi wallet, shine wannan pi://wallet.pi. So ko da yaushe ka tantance cewa tabbas wannan ne ka gani. Idan ma ba ka iya tantancewa, ka yi screenshot sai ka ajiye. Duk sanda za ka buɗe wallet ka tabbatar da cewa wannan ne ka gani, sannan ka sanya passphrase ɗinka. In ba shi ba ne, kamar misali kaga an sa pi://wallet.com. So ka san cewa wannan ba shi ba ne, ko kuma an sa https://wallet.pi ko kuma .com ko .org. So wannan duk wani abu .com ne ko .org ko .io, wannan yana nuna cewa currency ɗin, address ɗin da za ka sanya ma passphrase ɗinka ba mai kyau ba ne. So a nan wurin ya kamata mu fahimci ɗaya daga cikin waɗansu abubuwa da mutum yake amfani da su wurin samun nasara na amfani da crypto. A nan wurin aka ce not your keys, not your coins. Komin girman abin da ka tara, komin yawan shi, daga zarar aka sace ma wannan key ɗin, ka rasa coins ɗinka kenan gaba ɗaya, kuma babu wanda zai iya retrieving ma su. A nan wurin kuma sai aka ce only invest what you can afford to lose, have a long term vision, then make your own investment decision. So waɗannan su ne abubuwa guda huɗu muhimmai wanda duk wanda yake yin crypto ya kamata ya kasance yana da fahimta cikakkiya a kansu. To in dai har ya kasance kana mining Pi, Pi a matsayin dukiya yake zuwa wani lokaci. So ya kamata ya kasance passphrase ɗin nan an ba shi muhimmanci. So a nan wurin ƙarin bayani shine aka ce safeguard your passphrase to prevent Pi loss. Ya kasance ka ba passphrase ɗinka kariya. Passphrase shine makullai. Kariyar da za ka iya bashi shine aka ce safeguard, ma'ana kariyar kankin kanka. Kar ka ba wani ya aje ma, saboda rayuwa ba tabbas. Wanda kake ganin cewan kaman ba zai baka matsala ba, zai iya yiwuwa ya kasance a lokacin da farashin Pi yake ɗagawa sai tunani ya canza. Maybe baka san abin da zai faru ba. To kowane ne ya kasance kai kake riƙe da abunka, kar ka ba wani ajiyan shi. Wannan shine ma'anan safeguard. Masu wanda suka ƙware a crypto, musamman irin wanda suke da Bitcoin, za ka ga cewa suna ɗaukan tsatstsauran ƙa'ida, wanda za ka ga cewa suna zuwa su haɗa safe su aje, ko kuma su gina rami su sanya wani babban akwati a ciki, su sanya passphrase ɗinsu su rufe, saboda kada wani ya kasance ya zo ya buɗe shi. Da yawa akwai wanda sukan sanya passphrase ɗinsu a wani wuri, za su ɗibi coins su sanya a wani wallet, sannan su je su sanya passphrase ɗin a underground, su gini su rufe wurin gaba ɗaya. So wannan ba wani baƙon abu ba ne, abu ne wanda zai iya yake faruwa a wannan lokaci da muke ciki. Za ku iya kallon waɗansu bidiyoyi a nan wurin da nake nuna maku don ƙara fahimtar abin da nake faɗi. Bayan nan wurin sai ya ce enter your passphrase only at the wallet.pi URL. So ya ce ka sanya passphrase ɗinka kawai a wallet.pi, kawai ka sanya passphrase ɗinka a wallet.pi, ma'ana wannan shine URL, Universal Resources Locator. So kamar dai literally za mu ce link shine abin da mutane suka fahimta, shine wannan URL ɗin. In Pi Browser when accessing Pi Wallet, shine yake cewa a cikin Pi Browser idan ka zo kana ƙoƙarin bincika Pi Wallet ɗinka, ma'ana in ka zo za ka bincika Pi Wallet, ya kasance ka shiga wallet.pi. Wannan shine zai kai ka ka buɗe wallet ɗinka lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Pi Core team will never request passphrase from pioneers. A nan ƙarin bayanin da suke cewa Pi Core team, ma'ana jagororin Pi, ba za su taɓa zuwa suna tambayan ka menene passphrase ɗinka ba, ko za su ma gyara, kamar irin yadda ake kiran mutane a ce menene number ATM ɗinka, za mu yi ma wani gyara account. So wannan kun san da cewa da yawa hacking ne wanda ko a yanzu ya zama cewa ƙauyanci ne, su ma masu yin irin wannan sata sun canza sabon salo. Amma dai a Pi ma babu wani wanda zai zo ya ce ma ka ba shi passphrase ɗinka zai ma wani gyara ne a account ko kuma wani abu. Kawai sai dai in ya kasance zai yi ma wani ɓarna. Wannan abin da kuma ya kamata mu fahimta a nan wurin shine passphrase ɗin nan kwamfuta ke generating ɗin shi randomly, sannan kuma ba yana tafiya kara zube ba ne, is highly sensitive, na cewa idan ka canza kalma ɗaya daga inda take, harafi ɗaya ma in ka canza, wallet ɗin ba zai buɗe ba. Kuma za ku ga kalmomi ne guda 24. So za ka ga cewa wallet ɗin kwata-kwata ba zai buɗe ba, sai dai ya kasance ka gan shi a haka nan. To bayan nan wurin, abu na gaba a nan wurin shine suka ce caution, gargaɗi: scammer may create fake Pi wallet login page. So a nan wurin suka ce scammer may create fake Pi wallet login page. A nan wurin suke cewa scammers, ma'ana wanda suke zuwa masu satan bayanai ko kuma ɓarayi na yanar gizo, za su iya zuwa su ƙirƙiri Pi wallet na ƙanzon kurege na ƙarya, sai su zo suna nuna shi kaman ya kasance kaman Pi Browser. To shine suka ce also showing up in Pi product like Pi Browser. Za su iya zuwa suna nuna shi a cikin Pi product kamar irin Pi Browser.
Kun ga su da kansu za a iya zuwa a accessing Pi Browser a canza masu URL. Wannan ya sa suke wannan gargaɗin. Bayan sun sa shi a nan wurin, sai suka ce "but with misleading URL". Iya hanyar da za ka iya gane hakan shine ta hanyar canza URL. Me URL a nan wurin? Wannan link ɗin na sama, wallet.pi, zai kasance wallet.com, ko kuma a ce piwallet.org, piwallet.io, .tv, .wallet. So in dai har ya kasance wani abu ne ba .pi ɗin nan ba, kada ya kasance, kada kai kuskuren sanya URL ɗinka, passphrase ɗinka. So a nan wurin shine misleading URL to steal pioneers passphrase data and empty their Pi account, don su sace ma mutum passphrase. Wannan ne za su yi amfani da shi su yi ma mutum ƙungurungus kan su kwashe ma mutum Pi kakaf. Za ku ga nan wurin kowa dai ya san kalmar empty. A nan wurin kun ga sun rubuta to empty their Pi account, don su yi ma mutum askin kwalba, su mai kwatakwal. To wannan shine a taƙaice a game da wannan gargaɗin. Sannan a title ɗin wannan bidiyon za ku ga na rubuta spoofing. Wannan spoofing ɗin hanya ce da ake amfani da ita wurin scamming a yanar gizo. Wannan a nan wurin yanzu wannan spoofing ɗin zan zo in ɗan yi wani ƙarin bayani, sannan kuma za ku iya kallon shi a rubuce. Aka ce the term use the context in computer security and communication to refer to an act of falsifying or imitating data. A nan wurin ana amfani da kalmar spoofing ne wurin ƙarya ko kuma tattara bayanan mutum wanda ya shafi muhimman bayanai na login details ko kuma nambobi na kati ko kuma waɗansu identities haka. So wannan information ɗin shine ake amfani da shi wurin manipulating system, ma'ana yanzu kamar mutum a buɗe mai kwamfuta ko kuma a buɗe mai wallet da sauransu. So a nan wurin akwai nau'ukan spoofing da ake yi kamar haka. Na farko akwai email spoofing. Wannan shine suke amfani da shi wurin tura saƙo wanda zai nuna ma cewa kamar wani kamfani suka turo ma da ka sani. So amma ya kasance ba daga wannan kamfanin ya fito ba. Misali yanzu kamar GT Bank, a nan wurin yanzu ya kasance misali yanzu gtbank.com, sai ya kasance a turo ma gtbank.com. Wurin GT Bank sai a cire, mun san da cewa GT Bank gaban B A ne, sai a cire B ɗin a sa E. Idan ka ga an sa GTB, so maybe irin mutane marasa saurin irin human sensitivity haka, ko wanda haka nan Allah ya halicce su. So ba za su tantance ba, sai su ɗauka cewa eh, kawai GT ɗin ne. Maybe za a sa logo lafiya lau da komai da komai na GT, amma link ɗin a browser ba GT Bank yake nunawa ba. So wannan irin wannan ne ake magana, sai ya kasance ka je ka ba da information na ATM, ko in ce ya je ya ba da, don ban fatan duk wanda yake kallon bidiyon nan ya je wannan kuskuren. Information na ATM ko kuma transfer pin ko kuma account number, BVN and password. So za su yi amfani da shi against the third party. So ba mu fatan irin haka ya faru. Sannan na gaba akwai IP spoofing. Wannan attacking ne wanda ake kawo hari na ta hanyar amfani da IP address. Sannan kuma akwai caller ID spoofing. So a wannan ana amfani da shi ne wurin yin kira ta yadda za a kira mutum da nufin cewa Wani wanda ya sani ne, alhalin ya kasance ba wanda ya sani ba. Kimiyya tana zuwa da abubuwa na ban al'ajabi da ban mamaki wanda a baya ba su taɓa faruwa ba. So ina so abin da nake so da kowa sai taka tsantsan akan irin waɗannan abubuwan. Abu na gaba shine website spoofing. Website spoofing a nan shine wanda masu attackers ke amfani da shi wurin ƙirƙirar fake website. Wannan fake website ɗin ya isa misali kamar yadda na kawo muku da gtbank.com da kuma gtbank.com. Za ku iya ganin wannan link ɗin a rubuce kamar yadda na nuna muku. Sannan kuma ƙarin bayani akan haka, kamar misali bbc.com sai a sa bbc.org. Maybe ka ga BBC ne, amma asali bbc.com, wannan kuma bbc.org. Kasantuwar ba za a yi misali da BBC ba, kasantuwar wuri ne kawai na jin labarai, ba inda mutum yake supplying ID ɗin shi ba. Amma muhimman wurare irin kamar email address ko kuma social media wanda kana linking da phone number da sauransu shine muhimman abubuwa da ya kamata mu ba da misali da su. So mutum idan ya fahimci tactic ɗin da ake amfani da shi, ya yi amfani da shi wurin ba kanshi kariya. Kidnappers suna amfani da GPS spoofing. GPS spoofing shine a ba mutum fake wannan GPS. Kamar yadda muka sani, GPS shine Global Positioning System. GPS spoofing shine kamar misali ka zo kana bin Google Map, sai ya kasance a baka fake signal wanda zai sa ka dinga bin wannan signal ɗin har ya kai ka wurin wani address da kai kake son zuwa baka sani ba. Wannan GPS spoofing ɗin shine a kamar misali marasa gaskiya ko kidnappers. Ka zo kana neman wani signal a GPS, ya kasance a baka wani. Ka je kana bin wannan signal ɗin, kamar misali a mota, sai ya kasance a inda za ka je ƙarshe har ka faɗa hannunsu. Kai kana neman inda kake so ka je ba tare da ka sani ba. Su kuma sun san sun ɗora ka a gadar zare ne. Already sun covering ɗinka ba tare da ka sani ba, sai ya kasance mutum ya faɗa hannunsu. Sannan sai a wannan su ne guda biyar da yake misalai da zan iya badawa. So a nan wurin abin da kowa ya kamata ya fahimta shine wannan harka ta spoofing shine yaudara da kuma zamba. Sannan kuma ana amfani da su wurin cuta da kuma sata ko kuma samun yin ma mutum kutse a kwamfuta ko kuma operating system wanda zai kasance an yi ma amma ba ma tare da saninka ba, sai dai idan illar ta bayyana sannan za ka iya fahimta. So ina fatan Allah ya kiyaye mu, sannan kuma kowa zai kiyaye shiga wallet ɗin Pi ta yadda zai shiga ya yi mu'amala da ita a kan ƙa'ida. A nan wurin na so in ɗan tambaye ku akan cewa kun yi migration na Pi ɗinku ko har yanzu kuna nan kuna mining ba a turo KYC ba? Ina sauraron amsan ku a comment section na wannan bidiyon.